إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم ووالاهم إلى يوم التنادي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما.
Amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, ina mana barka da arzikin sake hallara a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke karatun Alkur'ani mai tsarki tare da fassara akan fahimtar magabata. Majalisin da yake wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi ta'ala alaihi. Masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na 10 daidai, kuma an sha ruwa na 10 daidai. Allah ya sa na lada ne. Azumin watan Ramadan na shekarar hijira 1446, wanda kuma ya zo daidai da 10 cif ga watan 3 miladiya shekara 2025. Muna karatu a cikin suratu Ibrahim alaihi salam. A cikin wannan sura mai albarka, jiya mun yi karatu zuwa aya ta 21. Yau da izinin Allah Maɗaukakin sarki za mu ɗora daga kan aya ta 22 zuwa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Kamar yadda muka saba, akwai takardu waɗanda suka zo na neman addu'a, sun zo da yawa. Kuma kamar yadda muka saba, Allah Maɗaukakin sarki maji roƙon bawa shine masanin sirru da zukatan bayi. Don haka Allah ya san buƙatar kowa. Akwai masu buƙata da ta shafi jinya, akwai masu buƙata da ta shafi damuwa irin ta bashi, da damuwa irin ta zamantakewar aure, da kuma damuwa irin ta zamantakewa tsakanin 'ya'ya da iyaye. Akwai masu buƙata irin ta haifuwa, akwai masu buƙata irin ta aure, akwai masu buƙata da ta shafi ayyukansu na gwamnati da kuma sana'o'i. Akwai 'yan makaranta da al'amarinsu ya shafi jarrabawa. Duka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamuranmu. Allah Maɗaukakin sarki ya biya muku bukatunku na alkhairi duniya da lahira. Allah ya shiga cikin lamuranku ya sauƙaƙe muku abin da yake muku wahala. Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sannan akwai kuma wani bawan Allah da ya rubuto takarda da ₦500, ga ta nan ta marayu ne, shi ma addu'a yake nema Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa bukatunsa. Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa lamuransa. Ga ta nan ₦500 ce ta marayu. Sannan kuma sai mai tambaya yana cewa mutum zai iya nafila da nufin yin addu'a domin neman mafita a lokacin buɗe baki? To ko dai hannu zai ɗaga a lokacin, wanne ya fi dacewa da shari'a? To bai zo ba a shari'a cewa lokacin buɗe baki ana nafila. Bai zo ba. Lokacin buɗe baki lokaci ne da ake shagala da buɗe baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya daga cikin mafiya ibada da Allah Maɗaukakin sarki yake so a wajen bayinsa shine gaggautawa su zuwa ga shan ruwa. Kaga idan zaka yi nafila, yaushe ne zaka yi nafila? Ruwan zaka sha ko nafilar zaka tsaya ka yi? Kuma idan ka idar da nafilar, sallar magariba zaka shiga ko kuma ruwan zaka tsaya ka sha? To kaga idan ka kirkiri nafila a wannan lokaci, to ka zo da wani abun da ba a san shi ba. Amma babu laifi bayan ka sha ruwa ka yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana faɗin zahaba dhama'u wa batallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kuma babu laifi don ka yi addu'a a daidai wannan lokaci ta bukatunka, insha Allah ta'ala ba za a maida maka ba. Sannan wannan yana cewa a tambayarsa Menene sahihancin maganar wanda bai yi wuturi da liman ba, ba shi da ladan tarawihi? Sannan idan yana so ya sake tashi cikin dare ya yi wata nafila, zai bi limaminsu? To, zai bi limaminsu ne ko kuma sai dai ya haƙura ya tasa da daddare? Almuhim, daga bara na fara ganin wata fatawa tana yawo cewa duk wanda bai yi wuturi tare da limamin sana ashan ba, ba shi da ladan ashan. Wadda wannan fahimtar wahami ce gaskiya. Wanda ya wannan fahimtar ya samu kuskuren fahimta ne, ya samu wahami. Wala Allah abin da yake so ya ce shine abin da aka samu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman hatta yansarifa, har liman ya idar da sallarsa, kutiba lahu qiyamul layla, za a rubuta masa ladan ya sallaci daren gaba ɗaya. Tsayawa tare da liman ko har liman ya sallame ya haɗa har da shafa'i da wuturi. Duk wanda ya bi liman har aka yi shafa'i aka yi wuturi, to ba ladan iya wannan sallar da aka yi ta tarawihi kaɗai zai samu ba, zai samu ladan kamar ya tsayu daren ne gaba ɗaya yana sallah, saboda ya yi cikakkiyar sallarsa tare da liman. To kaga wanda ya taɓa wani abu da liman ya tashi, to kenan zai samu lada gwargwadon abin da ya sallata ne, ba zai shiga cikin wannan falalar ba. Idan raka'a biyu yayi zai samu gwargwadon raka'a biyu, idan raka'a shida yayi zai samu gwargwadon raka'a shida, idan raka'a 10 yayi zai yi gwargwadon raka'a 10. Idan kuma ya cike gaba ɗaya har da shafa'i da wuturi, to zai samu ladan sallar dare gaba ɗaya. To kaga da mai fatawar kamata yayi ya bambance, ce wanda bai ƙarasa sallah tare da liman ba, to zai samu ladan gwargwadon abin da ya sallata. Wadda kuma ya ƙarasa tare da liman, to shi kuma za a rubuta masa ƙiyamun lailin gaba ɗaya. To kamar tambayar tasa kuma ta nufi, idan kuma mutum yana so ya wasu nafilfilin daga baya fa, tunda dama tsoron ƙarasawa da liman ɗin shine idan mutum ya ƙarasa da liman ya yi shafa'i ya yi wuturi, kamar ya kulle sallah ne, kenan kamar ba halin ya sake yin wata sallah kuma sai gobe. Shine yake tambaya, to zai haƙura zai yi da ƙarasa wuturin da liman don ya sallarsa ta dare, ko kuma ya yi da liman ɗin har wuturin shikenan ya rufe sallah? Amsa a nan shine ya ƙarasa tare da liman ya yi wuturi gaba ɗaya kuma bai rufe sallah ba. Zai iya ƙarasawa ya yi wuturinsa, kuma idan ya tashi cikin dare yana son yin sallah, yusalli ma sha'a, ya sallaci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufe shi zai sallata, in ya so ba zai sake wuturi ba kuma. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la witrani fi laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Haka in yayi sallah bibbi bibbi bibbiyu, in ya sallame shi kenan ba zai sake yin wuturi ba, domin ya yi ta tare da liman a farkon dare. Allahu alam. Wannan yake cewa idan wani abun alkhairi ya zo maka ko aka kira ka a waya aka faɗa maka, kuma yana so kana so ka yi sujada, shin akwai addu'ar da ake faɗa ne ko a'a? Kuma ko babu hijabi za a iya sujadar? Mace ce kenan. To, sujadar shukura wacce ake cewa sujudu shukur mashru'a, mana an shar'anta ta a musulunci, wadda wani abin farin ciki ya same shi, ya tsallake abin da yake tsoro ko ya samu abin da yake nema, farin cikin ya tsallake ko farin cikin ya samu, yakan sa ya faɗi yana mai sujjada wa Allah Maɗaukakin sarki don godiya. Wannan ana ce mata sujudu shukuri, ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi sujjada. To wannan sujjadar ita ce ake ce sujjadar godiya, ba wai a cikinta ne godiyar ba, ita ce godiyar. To ya kafa goshin a ƙasa yana mai yi wa Allah sujjada, wannan shine godiyar. Babu wani abin da ya zo Ingantacce cewa ga abin da za a faɗa a cikin sujada. Kafa goshin a ƙasa shi aka shar'anta, amma za ka ce wani abu, to babu wani abin da ya zo ya tabbata cewa ga abin da za ka ce. Amma idan mutum ya yi azkar wadda aka saba yi a sujada, subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, duk abin da ya tabbata wadda ake faɗa a sujada, idan ya faɗe shi a wannan sujada babu laifi. Wato sujada kenan daidai abin da za a faɗa daidai yake da abin da ake faɗa a cikin sallah, tunda ba wani abu da ya zo daban wadda ba wadda aka sani a sallah ba. Idan kuma ba a ce komai ba, to dama buƙatar shine yin sujadar kuma an yi. Take tambaya shin sai da hijabi ko kuma ko ba hijabi za a iya, ko ba hijabi za a iya, ko ba hijabi za a iya. Ai ba sallah ba ce, sujada ce zallanta, kuma tana samun mutum ne a lokacin da farin cikin ya same shi. Idan aka sharɗanta cewa sai an je an yi tsarki, an yi alwala, an zo an saka hijabi, to ai farin cikin zai yi rauni. Yawwa, ai da zaran abin ya zo ake faɗuwa a yi ta. Eh, barakallahu fikum. Don Allah a jawo mutane hankali, musamman limamai da ladanai, kan yin sallah ba akan lokaci ba, musamman sallar la'asar da isha. Masallatai da yawa suna yin sallar lokacin bai yi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mutane ba sa hattara da waɗannan sallolin guda biyu, sallar la'asar da sallar isha. Lokutansu sun fi bakatarwa, saboda suna da alaƙa da tafiyar rana ne. Ita kuma tafiyar rana tana canzawa, yanayi yakan canza tafiyarta, musamman kuma an jingina lokacin sallah da inuwa. Ita kuma wannan inuwar tana bambanta daga yanayi zuwa yanayi na shekara. To akwai yanayin da inuwa tana nan yadda ake tsammaninta, akwai yanayin da zai zo kuma inuwa ba ta yadda ake tsammaninta. Sai ƙwararru waɗanda suka san tafiyar rana su ne za su iya lissafa maka inuwa tana canzawa. To kaga zancen mu jingina abin da agogo, mu ce azahar ƙarfe 12:30, la'asar ƙarfe 3:30, isha'i ƙarfe 7:30 misali, ya ce a haka za a tafi a shekara, ba zai yiwu ba. Yanayi yana canzawa. To akwai masallacin da idan aka manna aloha a allo 3:30 kiran sallar la'asar, in Allah ya da haka za a shekara zumbur ana sallar la'asar haka. Kuma za a shiga 3:40, sai a shiga 3:40, alhalin akwai yanayin da yanzu yanayin da muke cikin nan da wadda muka ɗan wuce baya kaɗan, la'asar ɗin ma haƙiƙaninta baya shiga sai 3:50 da wani abu lokacin ma ya shiga. Kaga idan an kira sallah ƙarfe 3:30, kiran sallah ma bai yi ba. Idan an shiga sallah ƙarfe 3:40 ko da 45, sallah ba ta yi ba. To lokacin ta bai shiga ba. To amana ce a hannun ladanai ya zama suna la'akari da wannan al'amarin. Yanzu al'amarin ya yi sauƙi. Ilimi irin na zamani da ya zo mana ya sauƙaƙe abubuwa da yawa. Idan ka bi littattafan malaman fiqhu da inuwa za su dinga baka lokacin sallah, idan karatu yayi nisa akan inuwa sai ka ga baka ganewa ma inuwar da kake ganinta. Karatu akan inuwar, akwai inuwar da suke ce mata dhillu zawal, inuwar zawali, wace rana take yin zawali a kanta. Dama kafin rana ta karkata ma an same ta. Idan ta karkata lokacin ne azahar yayi, don haka an samu guntuwar inuwa kafin azahar ma ta yi. To wannan guntuwar inuwa da aka samu kafin azahar ta yi, to sai an cire ta a lissafin inuwa idan za a fitar da lokacin la'asar. To akwai lokacin da ba za ka gwada daidai tsawonka ka samu lokacin la'asar ba. Za ka samu daidai tsawonka kuma la'asar ɗin ba ta shiga ba, saboda akwai wata guntuwar inuwa wacce rana ta karkata a kanta sai an cire ta. Da haka sai ta haura tsawonka da gwargwadon wannan abin da aka samu na inuwa sannan la'asar ta shiga. To shi sa malaman fiqh idan suna magana akan inuwar kanta wani lokacin sai ga cewa to wani karatu ne da baka san shi ba.
To ladancin ba wai kawai mutum in yana da murya mai zaki ba ne sai ya zama ladan, ko in yana kusa da masallaci sai ya zama ladan, ko in bashi da aikin yi sai ya zama ladan. Ba haka ba ne, shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Shi yasa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo shi da lafuzzan ladanci daban, wanda aka ce ya ba wa aikin kuma daban. Shi yayi mafarki na lafuzzan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da lafuzzan cewa gaskiya ne, mala'ika ne, kuma wannan lafuzzan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi lafuzzan a matsayin lafuzzan kiran sallah, sai ce amma koya wa Bilal, ya annahu anda minka sautan. To saboda cancantar Bilal aka ce shi zai riƙa kiran sallah. Da haka kiran sallah ba kowa ne zai kira sallah ba. Kuma masallatai galibi irin masallatanmu na sunna, ban san me yasa wasu al'amuran na sakaci da lalacewa yafi tasiri a masallatanmu ba. Da wuya ka je ka samu masallacin da kuke cewa na gargajiya, ba gargajiya ba ce. Da wuya ka je ka samu masallaci a cikin gari, wai ka samu kowa zai kama loudspeaker kira sallah. Akwai ladani yana nan, baka isa ba, dole sai ladan ne zai kira. Ya riƙe wajen sosai, limami ma ya riƙe wajen ƙiƙam. Amma masallatanmu da ƙarfe 3:30 ta yi, kawai wani zai shigo, zai kunna loudspeaker ƙu, kawai sai kira sallah. Malam kawai sai kira sallah. Wai su Ahlus sunna ne. Ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayyadaddu ne, su Abu Mahzura ne, su Ibn Ummi Maktum, su Bilal, su ne ladanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baka ji ana cewa cikin sahabbansa kowa yana zuwa ya dale manara ya kira sallah ba. Su ne suke kiran sallah, aikinsu ne, hakkinsu ne. Amma mu duk irin waɗannan abubuwan sai ka samu kowa ma mai kiran sallah, kowa lada ne. Ke sa wani da ya ƙwalla kiran sallah sai ka ji abin ba daɗi, bai iya ba, a koya mar ba, bai sanya ake ba. Haka kowa liman ne, ko liman bai zuwa ce wani wuce bismillah, huɗu saura kwata ta yi bismillah, sai a wuce kawai a ja sallah. Haka ne ake. Da haka da lada ne da liman da mamu duk sai ka ga abin babu tsari. Kuma ba ilimi ne ya koya mana wannan ba gaskiya. Wai daga lokacin da aka zo a karantar da mutane tauhidi, a karantar da mutane tawalu'u, kankan da kai, a ƙoƙarin gina tauhidi da cire girman kai a zukatan mutane, ta wannan hanyar suka sulale, ya zama komai ma ya zama a wargaje. Ba limanci ba ladanci. Liman ɗin ma bashi da wani matsayi a masallaci, haka aka mai da shi. Haka kawai liman zai sallar magariba da damuna a ce ai sai a haɗe, ai a haɗe, a haɗe, a haɗe. Ana kiran sallar magariba, ana kiran sallar magariba sai ka samu mamu suna tsaye, suna tsatsaye a gaban sahu, dole liman ya shiga sallah. Ana kiran sallah su kuma sun yi layi. In an yi dadda, in an gama kiran sallah to me za a yi? Kaga in ya rabu da su suna tsatsaye sai su ce ya musu rasar kunya, bai kyauta musu ba. Dole a yi sahu a kira sallah. Kuma ba haka ake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka sahabbai suke yi ba. Haka ƙofar liman an maye ta ƙofar kowa, ta nan kowa zai shigo, ta nan kowa zai fita. Ana idar da sallah wani ta kan liman din zai tsallaka da waya yana hello. An taba ce su masallacin su na Ahlus sunna, ba girmamawa, ba darajawa, ba mutuntawa. Yana da kyau mu kiyaye waɗannan abubuwan. Wani irin wannan discipline din dole a same shi a masallaci. Shi sa nace Allah ya rage wa aya zaki daban da masallaci, da an sha wahala da ni. Kai na ja sallah na juyo ka tsallaka ni kana waya, ai ba za ka dawo ba. Allah ya rufa asiri. Don Allah a jawo mutane hankali. To shine abu da muka yi na ƙarshe. Shine yake ba da sarin biredi na 10,000 a naira 9,000, amma kuɗi a hannu. Amma idan ɗauka ne a wani lokaci kowaye sai ya ce sai dai da naira 100 saboda wani dalili.
To amma sai ya ji wani ya ce masa hakan bai halatta ba. Shin wai yaya al'amarin yake? Yana sai da biredi ne yake ba da na 10,000 a 9,000 ko? A ba da 9,000 a ɗauki na 10,000, kai da ka saya sai ka je ka ci 1,000. To wanda zai zo ba shi da 10,000, wanda ba shi da 9,000 a hannu, sai dai ɗauke, shine sai ya ce to sai dai 9,100, zai ɗora ma 100 a kai tunda ɗauke zai yi. Shine yake tambaya halaccin ƙarin wannan ɗarin. Amsa shine ya halatta amma da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine ya zama in yayi kwashe ba zai mai so maka ba. Ya halatta, amma ya zama kayansa ne, in yayi kwashe ba zai mai so maka ba. Amma in dai kana nufin ɗauken zai je ne in yi abin da ya sayar, abin da ya sayar, abin da ya saura zai dawo maka da shi, to bai halatta ba. Bai halatta ya je ya ci riba a kai ba. Wannan kuma sanannen abu ne a wannan majalisin mun sha magana a kansa. Eh, Allahu a'lam. Allah ramma Allah madaukakin sarki ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, a karatunmu da muka yi jiya, Allah mai tsarki da buwaya da ɗaukaka ya ba mu labarin musayya da za a samu tsakanin mabiya da kuma waɗanda suka ɗora su akan wannan mummunar turba ranar alkiyama. Alƙur'ani ya karantar da mu cewa za a yi wannan musayya a farfajiyar hisabi. Za a yi wannan musayya a lokacin da ake faretin zuwa wutar jahannama. Sannan kuma wannan musayya za ta sake maimaituwa a cikin gidan wuta bayan sun riga da sun shiga. Ya tabbata cewa dukkan wanda ya yi makauniyar biyayya a cikin addini, ya bi wani ba tare da hujja ba, ba da dalili ba, ba da madogara ba, ya biye shi, ya hana shi gane addinin Allah, to ranar alkiyama ba zai masa rana ba. Hakan nan dukkan wanda ya jagoranci mutane akan bata ba tare da wani dalili tabbatacce ba, ba tare da hujja daga wajen Allah ba, to ranar alkiyama shi ma makomarsa wuta, waɗanda suka bi shi kuma za su tsine masa albarka a cikin wuta, kuma hakan ba zai hana su babbakuwa tare ba gaba ɗaya. Karatunmu na jiya shine saƙon da ya zo mana da shi. To yau kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana mai ɗungurungun, wato su mabiya da waɗanda aka bi dukkansu yanzu sun gane sun yi nadama cewa su ɓatattu ne duka sun zama ‘yan wuta. To waye kanwa uwar gami? Shaiɗan. Shi ne kanwa uwar gami, shi ya haɗa duk wannan rigima. To shi ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa sai ya hau mimbarin gidan wuta, ya shelanta wa ‘yan wuta barrantarsa daga duk biyayyar da suka masa. Kaga kenan bayan su sun yi wa junansu tofin alatsi ne, sannan wanda kuma ya jagoranci mafi munin al'amarin shine shaiɗan. To shi ma zai yi jawabinsa, jawabin ƙarshe Wanda zai tabbatarwa kowa daga cikin wanda suke wuta cewa nadama ta same shi ta dindindin. Al'amari dai ya tabbata na Allah ne shi kadai. Don haka shi shaidan ina yake, shi ma za a kawo shi, zai zo zai yi jawabinsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala shaitanu lamma qudiya al'amru. Sai shaidan kuma ya ce lokacin da aka riga aka kammala al'amari, aka hukunta al'amari, nan malaman tafsiri suka ce qudiya al'amru shine udkhila ahlul jannati aljannata wa udkhila ahlun narin nara. An shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, Allah ka sa mana cikin su. 'Yan wuta an kora su gidan wuta, su ma suna gidan wuta, Allah ka tsare mu da wuta da azaba. To shikenan, a daidai wani lokacin an gama komai, takurin kurus in ji masu tatsuniya. To Allah madaukakin sarki bayan an riga da an gama al'amari ya ce sai shedan kuma sai ya ce, malaman tafsiri suka ce sai ya hau mumbarin wuta, sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. Masifa ta ƙare. Shedan sai yayi kuwa ya shela ya ce da ‘yan wuta, inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi. Lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, domin shi Allah dama gaskiya gaskiya yake. Wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi hadithan wa man asdaqu minallahi qila. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance, kuma ba wanda ya kai Allah cika alƙawari. Don haka sai shaidan ya ce Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ni ma na muku alƙawari, amma alƙawari na ƙarya, shine na saba muku. Na muku alƙawari fa akhlaftukum, kuma sai na saba muku. To a nan kun ga yayi blaming kansa. Yanzu shi ya nuna zalamarsa cewa lallai ya ɗaukan makansa cewa yayi alƙawari, bai yi musu ba, kuma ya saba alƙawari. To amma ku ji wata kamuwa da yayi, sai ce wa ma kana liya alaikum min sultani. Amma fa ni a lokacin da na muku alƙawari kuka bi ni, ba ni da wata hujja da na tsayar akan ku kuka bi ni, ba hujja kuka gani ba, illa an da'autukum fastajabtum li. Sai dai kawai na kira ku ne kuka amsa mu. Ba hujja na baku irin hujjar da ta kai a karɓa a aiki da ita ba. Ban rusa hujjojin annabawan da suka zo muku ba, ban iya na rusa hujjojin manzanni ba, ban iya warware shubuhohinsu ba. A'a, ban zo muku da wata hujja ta a zo a gani ba, amma fastajabtum li, sai kuka amsa mun da na kira ku. To tunda kuma masu amsawa ba hujja ne, fala talumuni, to kar ku zarge ni. Walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba mai kawo muku doki ba ne. Yau ni ba zan iya kawo muku doki ba, wa ma antum bi musrikhiyya, sannan kuma ba za ku iya kawo mun doki ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, lallai na kafirce da abin da kuka tara ne da shi tun da na shirka. Na kafirce muku bauta mun da kuka yi, mayar da ni Allah da kuka yi, makauniyar biyayya da kuka mun, na halatta muku haramiyar Allah kuka karɓa halal, na haramta muku halaliyar Allah kuka karɓe ta haram, kuka maida ni abokin tarayya da Allah. Ya ce to ni yau kafiri ne akan wannan abin da kuke yi. Kun ga ranar da shaidan ya kafirta kenan. Allah madaukakin sarki ya ce inna zalimina lahum azabun alim.
Lallai azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu daga azabarka. Shedan a wannan bigire zai tabbatarwa mabiyansa cewa Allah mai alkawarin gaskiya ne, kuma wannan haka ne. Allah Maɗaukakin sarki alkawarinsa gaskiya ne. Inna wa'dallahi haqq. Allah ya ce lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Allah idan yayi alkawarin zai ba da aljanna, yayi alkawarin rahama, yayi alkawarin masu imani zai kyautata rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki idan yayi alkawari yana cikawa. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah Maɗaukakin sarki zai inganta musu rayuwarsu. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai yaye musu baƙin ciki. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah Maɗaukakin sarki zai hore mala'iku masu yi musu albishir. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah Maɗaukakin sarki zai tanadar musu aljanna, ita ce masaukinsu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan khalidina fiha la yabghuna anha hiwalan. Za su shiga ba sa ma biɗar wani masauki ba wannan ba. Inna wa'adallahi haqq. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Muna maraba da zuwan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katagum, Honorable Yusuf Babayo Zaki, ƙauren Azare. Muna tare da shi a wannan majalisi yanzu haka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Muna yi maka barka da zuwa, mai girma a ciyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sheɗan ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne. Idan muka dubi Alƙur'ani, za mu ga yadda Allah ya yi alƙawurra wa mummunai a wurare daban-daban. Kaɗan daga ciki, cikin suratul Tauba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, dhalika huwa al-fawzul azim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya yi alƙawari wa mummunai maza, ya yi alƙawari wa mummunai mata, alƙawarin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su shiga ciki su dawwama, wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama masu daɗi irin na aljanna, fi jannati adn. Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Samun yardar Allah kuma ya fi wannan girma. Allah ya yarda da kai kuma ya fi wannan. Ka duba aljannatai irin waɗanda Allah ya tanada, masauki irin na gidan aljanna, da nutsuwarsa, da kayan abincinsa, da walwalarsa, da inuwarsa, da ƙoramansa, da komai, ga kuma dawwama a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma Allah ya yarda da kai duk ya fi wannan. Muna neman yardar Allah. Allah ya yarda da kai to ya fi wannan. Yanzu cikin ayyukan kana neman yardar Allah? Tsakani da Allah, irin yadda muke neman abinci muna neman yardar Allah haka? Irin yadda muke faɗi tashi akan bukatunmu na rayuwa, muna faɗi tashi akan neman Allah ya yarda da mu. To gashi Allah ya ce yaddarsa ta fi gudumawar aljanna. Wa ridwanun min Allah akbar. Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Kuma wannan shine rabo mafi girma. Duk wanda yake son babban rabo ya nemi yardar Allah. Allah ka mana arzikin yardarka. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce Allah ya saya a wajen mummunai, kun sayar? Allah ya ce ya saya, kun sayar? Ko sai kun ga ga wuri ga waina? Ko kuwa sai an je an ga aljanna ga ta ka ganta cewa ba yaudara bace kafin ka sayar? Allah ya saya idan ka sayar.
Amma mu'amalar mu da Allah tana nuna mun sayar? To irin wannan ya wajaba akan mu riƙa dubawa. Wallahi matsayin Allah a wajenka, karka tambayi kowa, shine matsayinka a wajen Allah. Karka tambayi kowa, in kana so ka san matsayinka a wajen Allah, dubi matsayin Allah a wajenka. Haka wani cikin magabata ya ce. Karka tambayi kowa. Karka jira a dinga koɗa ka ana faɗan kai wane ne. Ai wane salihi ne, ai wane ustaz ne, ai wane ƙwararren aramma ne, ai wane babban malami ne, ai babban shehi ne, ai ya iya karanta, ai ya iya darasi. Malamin islamiyya mata su zuga ka, ai malam wane ya haɗu, kowa yana kan darasinsa, ga takawa, ga tsoron Allah, ga kaza. A'a, la tankhadi bil madihin fa innahum la ya'lamuna wa anta ma bika a'lamu. Wani ya ce karka yaudara da masu yabonka domin ba su sani ba, kai kafi kowa sanin kai waye. Kowa ya duba tsakaninsa da Allah. Allah ya ce shi dai in kun sayar ya saya. Kuma ya ce wa'dan alaihi haqqan. Ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah. Allah ce wa ya kai Allah cika alƙawari? Ba yaudara a ciki. Wa ya kai Allah cika alƙawari? Babu ya Allah. To tunda ya ce ya saya, kace ka sayar, to ka tsaya ka sallamar da gaske cewa ka sayar. Me ka sayar? Al-amwal wal anfus. Ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sayi ranka gaba ɗaya, da lafiyarka, da wadatarka, da himmarka, da ƙoƙarinka, da hikimarka, da basirarka, da damarka, duka Allah ya saya. Kuma ku duba saya irin na Allah Maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wata'ala da ya saya sai ya bukaci hidimar kaɗan a wajenka. Ya sayi ran fa gaba ɗaya, ranka ya saya da damarka da komai da lafiyarka ya saya zai baka aljanna, amma sallah ya ce sau 5 a rana ta dole. Sau 5 a rana ɗin nan in ka samu limami, gwanin limami wanda ake tsitsitsi akan yana tsawaita sallah, shine wanda zai maka sallar azahar a cikin minti 12. Duk limamin da zai yi minti 12 yana jan sallah sai ka ji ana korafi akan sallarsa, gwada ka gani. Minti 12 ita ce kyakkyawar sallah da za ka ji ana korafi a kanta. Malam, minti fa yana da yawa. Sallah gaba ɗaya ayyukan raka'a hudun nan, malam, ba wata ɗawainiya ce mai yawa ba. Raka'a hudun nan gaba ɗaya wani zai maka ita a raka'a ɗayar wani. Domin na gani za mu haɗa sallar magariba da isha a wani masallaci. Mun yi sallar magariba, za mu shiga isha, sai wani ya shigo zai yi magariba. Sai ya ga mun sallame magariba za mu shiga isha. Shi kuma sai ya ga gwanda ya magaribarsa daban tunda mu isha za mu. Sai ya tada magariba. Muna raka'a farko ta isha ɗin nan, ya gama magaribar gaba ɗayanta. Ya zo ya santa biyun mu ta isha, ya jona malam. Ka san wasu Allah ya musu iyawa. To in ba iyawa ba, yaushe za ka yi uku wani bai gama ɗaya ba? Kai Allah rufa asiri. Allah ya taimake mu. Don haka sallah a cikin minti 12 raka'a hudun nan, ina gaya muku kuna ganin kamar wasa ne. Sallah a cikin minti 12 raka'a hudun nan ba ƙaramin tsawo ne da ita ba. Sannan duk wanda zai ja asuba a minti 15, to sai an yi kuka da shi. To in ka haɗa gaba ɗaya lissafin awa ɗaya ne a cikin awa 24, awa ɗaya ce. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana azumi a cikin wata 12, wata ɗaya, 11 ka ci ka sha, wata 11 ka ci ka sha, azumin wata ɗaya. Zakka kuma aka ce sai in kuɗi ko in dabbobi ko amfanin gona ko kuma kayan sayarwa. In ba wannan ba, ko ka mallaki fantaɓa sama ba zakka a ciki. A ce kana da gidaje kadarori ne, kana da filaye kadarori ne, kana da gonaki kadarori ne, kana da tireloli, kana da motoci, kana da kaza, kana da kaza, dukkan su gaba ɗaya in dai ba kayan a ɗaga a sayar ba ne, ba kama sayar ba ne ba, to dukkan su wannan arzikin naka in sun kai biliyan 100 ba zakka a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai tsabar kuɗi ko amfanin gona ko dabbobi ko kayan sayarwa. Kuma a hakan ɗin ma ka ƙaddara ka ɗauki misalin kuɗi, Sai idan sun kai kimanin a yanzu miliyan 11 da toliya. Mai miliyan 2 ba mai kuɗi ba ne, mai miliyan 5 miskini ne, mai miliyan 7 miskini ne, mai miliyan 10 ya ɗan taso yana hawa tukunna bai yi gangara ba. Sai ka haura sannan ka shiga gangara. To idan ka kai wannan sai aka ce sai ka shekara. Ba da ka samu haka sai kai zakka ba, a ka shekara tukunna su zauna. Allah yana lallaba ka, shi ya halicce ka ba, kuma shi ya baka. Ka dube da yake lallaba ka. Daga an shekara an shekara, suna nan aka ko sun karu, a sun karu. Ya Ubangiji sun kai miliyan 20, to kasa 40, a cikin 40 ɗauki ɗaya, ba ni za ka bawa ba, ba ‘yan uwanka mabukata. Wannan Allah ya saya a wajenka in za ka iya. Wannan Allah ya saya a wajenka in za ka iya. To duk abin da Allah zai sa bayinsa, to sai ka ga ba wani matsawa. Aikin hajjin nan sau ɗaya ne a rayuwa gaba ɗaya, ba duk shekara ba, sau ɗaya a rayuwa. Kuma shi aka kima aka ce limanistata ilaihi sabila. Ba ce aka yi in dai ka musulunta sai ka yi hajji ko ta halin kaka, sai aka ce a'a manistata ilaihi sabila, sai wanda ya samu iko. Jama'a Allah ya saya zai ba da aljanna, amma abin da za mu bayar ɗin ba wani abin kirki ba ne ba, sai dai jarrabawa ce a ciki. Jarrabawa ce a ciki. Allah ya ce bi anna lahumul janna, shi kuma zai bayar da aljanna in mun bashi. Ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah, ba wanda ya kai Allah cika alkawari. Allah ka samu na cikin bayinka na ƙwarai. Cikin suratul Hajj Allah ta'ala ya ce wa'adallahu almu'minina wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sai ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ce ya alƙawarin mummunai waɗanda suka yi imani daga cikinku suka kyautata aiki. Allah ta'ala ya ce ya musu alƙawarin la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah zai mamayar da su a ban ƙasa, su zama su ne masu biyo baya, su mallake ta, su shugabance ta, su iko a kanta kamar yadda ya yi wa waɗansu a baya. Zai ba da kowace irin dama wa bayinsa a ban ƙasa kamar yadda ya ba wasu a baya suka yi wasa da damar da Allah ya ba su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Sannan addinin da Allah ya yarda a bauta masa da shi, addinin musulunci, Allah zai tabbatar da addinin, zai ba za su sha wahala ba. Kamar yanzu Allah ya ba mu ƙasa, Allah ya ba mu, in kun ga zamantakewar mu ta yi kyau mu ne, in ta ɓaci mu ne, amma Allah ya ba mu. Allah ya ba mu. Sannan addinin ma wa ya hana ka? Tsakani da Allah wa ya hana ka yin addini? Me za ka yi yanzu wadda musulunci ya ce a yi wadda za ka ce ana kawo maka cikas? Ba hana ka sallah ba, ba hana kiran sallah ba, ba hana karatu ba, ba saboda tsabar ma za mu sakata muwala, haka za a kafa karatun ba a nemi izinin kowa ba. Ga mai girma ciyama yana tare da mu. Allah ya saka da alkhairi. Haka aka tashi aka saba, an kafa tafsirin nan ba a kai takarda local government ba. Kuma ba su ce an saba musu ba, ba su ce ba su yadda ba. An kafa tafsirin nan ba a gaya wa 'yan sanda ba, ba a ce mun yi laifi ba, ba a gaya wa civil defense ba, ba a ce mun yi laifi ba. Mai martaba sarkin Katagum ba a je an nemi izininsa ba, ba a ce mun yi laifi ba. Dama ta addini ka same ta, ba wadda ya hana ka ba wadda shiga rayuwarka. Kai an yi lokacin ma da ake kafa lasufika ma a lankwasa ta gidan shugaba a rinka gargaza, ko ba a ce komai ba, ko ba haka ba. Wannan duk yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sakan mana dama mu yi addini. Allah wata ranar je Abuja a wata anguwa da aka kira sallah sai aka kashe loudspeaker. Aka yi sallah ba loudspeaker. Aka idar da sallah, limamin ya ɗauko kitabu tauhid ya buɗe. Aka zauna ana karatu, du aka fice. Wadda suke zaune a gabansa ana yi ba loudspeaker.
Wani daga cikin mutanen anguwan na ce, yaya sallah ba lasfika, karatu ba lasfika? Ya ce a'a, an hana. An hana. Kiran sallah da kadai aka yadda a yi da lasfika, ita ma an ce a ɗan rage ƙarfinta. To mu fa anan tambayi Malam Habu mai lasfika, Allah ya saka da alkhairi. Haka zai riƙa shiri, yana so duk anguwan nan sai an ji. Ba wanda ya ce maka komai. Don Allah, Allah bai ba mu damar yin addini ba. Allah ya ba mu damar yin addini. Na sha na gaya muku da muka zauna da waɗansu bayin Allah a karatun da muka yi a Madina, tsakani da Allah mun ga abubuwa fa kala-kala. Za mu rayu da mutum da jallabiyarsa da gemunsa haka shekara guda, in za ta hutu haka za ka gan shi, dole ya kwashe gemun nan, dole ya sa jeans, ya sa shirt, ya zanzare. Wallahi haka zai kama hanya. Mu ɗinnan littattafa, Allah ya ji kan ɗan Kabo, Allah ya gafarta wa ɗan Kabo, Jarman Kano. Ɗan Kabo ya ce idan littafi ne na ɗalibin makaranta za a tafi da shi Najeriya, a saka shi a jirgin Kabo, ko katan nawa ne a kawo masa shi Kano. Wallahi littattafan da muka zo da su, da kuka gansu muna da su a kantotinmu, galibinmu ɗan Kabo ne ya ɗauko mana kyauta a jirgin sama. Haka za ka ɗauko littattafa katan-katan riki-riki daga Madina ka kawo Makka. In ka kawo Makka, hukumar mu ta alhazai ta Najeriya za ta karɓa hannu bibbiyu, a je a kai maka kayanka, a sa a jirgin sama a kawo Kano a sauke. Baka san ma waye ya taimake ka ba, sai ka zo Kano ka je airport a ce ga littattafan ku, ka duba ina ka ina ka ɗauke ka kawo gida ka jera. Don Allah muna da abin ƙorafin da za mu yi akan addini? To bari in gaya muku, akwai wadda wallahi bai isa ya ɗauki littafi ko ahalar ya tafi da shi ƙasarsu ba. Akwai wadda muka yi rayuwa da su, littafi daidai da ahalari bai isa ya riƙe tafi da shi ƙasarsu ba. Doka ce an hana. Kai akwai wanda ya ce mun hatta tafiyarsa ba hali ya tafi kai tsaye ƙasarsu, sai ya sauka Istanbul. Daga Istanbul ne zai canza khatti gaba ɗaya, ya zama kawai alaƙarsa da ƙasarsu akan ba daga Madina yake ba, ba daga ƙasar Saudiya yake ba. Mutumin Tajikistan, Qutbuddin. Mu sai ya zama idan muka dubi halin da wasu suke ciki, sai mu ga ai mu addini ba wanda ya tare mana addini, ba wanda ya tare mana addini. Dan haka in mun yi nagari dan kanmu, in mun bata wallahi dan kanmu ne. Al'amura suna canza mana ne gwargwadon rashin kirkinmu, amma ba haka kawai masifa take zuwa mana ba. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce duk abin da ya same ku marar daɗi na masifa, hannayenku ne suka jangwalo. Wa ya'fu an kafir, dan ma Allah yana yafewa da yawa. Allah ka yafe mana. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'dihim khawf min ba'di khawfihim amna. Allah ta'ala ce kuma Allah zai canza musu in dai sun yi imani sun yi aiki na ƙwarai, Allah zai canza musu bayan tsoron su su samu aminci. Allah ce ya abuduna ne, su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, kasi shirka. Shikenan, ku bauta ba shirka, ba bibiyan bokaye, ba bugun ƙasa, ba duba, ba su dabaru, ba tsafi. Domin su ne hanyoyin da musulmai suke iya fadawa shirka. Da wahala ka san musulmai yana bautar gunki. Abubuwan da suke jefa al'ummar mu cikin shirka da sunan musulunci shine wannan nema-neman sa'a da kuma bin kaburbura. Nan ne shirkar da take shigo mana. Amma zancen a sa gunki a gaba ana bauta masa da sunan gunki, to wannan kan al'ummar mu ta riga ta san cewa wannan shirka ne a fili ya bayyana mata. Amma ɓoyayyun shirkan nan wadda suke ɗaukan hankalin bayin Allah, to wannan ita ce masifar da ke cikinmu. Mutum yana ganin yana bauta wa Allah alhalin shirka yake yi. Allah ya ce to su bauta mini kada su yi shirka. Da haka idan mun dubi waɗannan ayoyin don mu takaita, za mu ga Allah dai yana da alƙawari, alƙawarinsa na aljanna. Don haka shaiɗan ya faɗi gaskiya a nan. Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku alƙawari amma na saba muku. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan faqad khasira khusranan mubinan ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya riki shaydan waliyi yayi asara, ya tabe mummuna tabewa. Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim, shaydan yana musu alƙawari, yana yaudararsu, yana sanya musu bururruka. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ta'ala ya ce ba alƙawarin da shaydan yake wa halittu sai na yaudara, ba shi da komai, bai mallaki komai ba. To sai gashi a cikin wuta yana huɗuba, yana cewa wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku alƙawari kuma na saba muku. Shin alƙur'ani bai gaya mana cewa alƙawarin shedan ƙarya ba ne? Alƙur'ani bai gaya mana alƙawarin shedan yaudara bace? To hatta a dukiya ma Allah ya ce ya'idukumul faqra, shedan yana nan yana muku alƙawarin za ku yi talauci in kuna sadaka. Allah ya gaya mana. Da haka ga yadda zai zo yanzu a cikin wuta yana huɗuba wa mabiyansa yana cewa na muku alƙawari amma na kasa cikawa. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Sai ya ce amma fa in an bi ta barawo abu ta mabisawo. Yawwa, ya ce duk da cewa na saba muku alƙawari, amma fa kuma ku sani ba wata hujja nake da ita a kanku da ta sa kuka bi ni ba. Wannan yana nuna mana duk wanda za ka bi, ka bi shi da hujja gamsasshiya. Ka bi shi da hujja gamsasshiya, gamsasshiyar hujja ku alkur'ani da sunna. Domin ga shedan nan yanzu bayan ya tabbatar da ya karya alkawari, yanzu yana mai da zargin kansu, yana cewa amma fa kuma ba wata hujja na nuna muku ba kuka bi ni, illa an da'autukum fastajabtum li, kiran ku na yi kuka amsa mu. Anan malam Sa'adi Allah ta'ala ya masa rahama yake cewa a nan Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa shedan ya kore wa kansa hujja. A wani wuri kuma Allah madaukakin sarki ya nuna cewa shedan yana da dama, kamar faɗin Allah madaukakin sarki dangane da al'amarin shedan, innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innahu laysa lahu sultanun, shedan ba shi da wato iko 'ala alladhina amanu akan mummunai, wa ala rabbihim yatawakkalun, su suna dogara ne ga ubangijinsu kadai. Sai ce inna ma sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu, ikonsa akan masu bin sa ne, akan majibintansa ne, masoyansa, nan ikonsa yake. Walladhina hum bihi mushrikun, waɗanda kuma suke shirka da shi. Sannan haka Allah madaukakin sarki ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin, bayina baka da iko akan su, bayina na ƙwarai mummunai baka da iko akan su, sai dai halakakkun cikin su da suka bi ka. Kun ga waɗannan ayoyin da ire-iren su suna nuna cewa Allah madaukakin sarki ya ba wa shedan dama da iko, sultan. Amma a nan yadda shaidan yake magana ya ce wa ma kana li alaikum min sultan. Mutanen nasa da suke cikin wuta su yake cewa wa ma kana li alaikum min sultan. Can an ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Yaya can an tabbatar masa saltana, nan kuma an kore saltana. Malam Sa'adi ya ce eh, bambancin ma'ana ne na saltana. Ita shi nan sultan a nan hujja ake nufi da burhan. Ba hujja na nuna muku ba kuka bi ni. Can kuma sultani yana nufin iko da fin ƙarfi. Don haka can yadda Allah Maɗaukaki sarki ya tabbatar masa sultani akan mabiyansa yana nufin iko ne da galaba. Nan kuma da ya kore wa kansa sultani, ya kore wa kansa hujja ne. Don haka sultani a nan hujja ne, sultani a can kuma iko ne. Jama'a an gane? Wa ma kana li alaikum min sultanin, ya ce ba ni da wata hujja da na zo muku da ita illa an da'autukum, in banda na kiraye ku ne kadai, fastajabtum li, sai kuka amsa mani. Fala talumuni walumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku, tunda kuma kun yi makauniyar biyayya. Anan laifin ku yake. Sai ce ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ni yau ba mai kawo muku doki ba ne, kuma ba masu kawo mun doki ba ne. Wannan fashin bakin sa yana karatun jiya. Eh, ba wanda zai iya taimakon wani.
Waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Haka ba wani wanda zai ba wani taimako ko agaji. Ai ma ana bimughithikum wa ma antum bimughithiyya. Ni ba mai kawo muku ɗoki da caffa ba ne, kuma kuma ba masu kawo mun ɗoki da caffa ba ne, ba mai taimakon wani, ba mai kawo gudumawa. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, ya ce na kafircewa shirkar da kuka yi da ni da. Kun ɗauke ni kun mai da ni Allah, ya ce to yau na kafirce muku a daidai wannan lokacin. Kaga a makare kenan ko? To fa Allah yana gaya mana ne dan kar mu makara. Eh, dan kar mu makara, kar a biye wa shedan. Sai lokacin ya zo kuma ya zo a makare, yana cewa to fa ni ma banza ne. Kaga ba wala tahina nas. Allah ya sauke. Allah ya ce inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Lalle azzalimai suna da azaba mai radadi. Allah ka tsare mu daga zalunci, ka tsare mu daga kafirci, ka tsare mu daga shirka, ka amintar da mu da addinin mu. Allah ka kuɓutar da mu da addinin mu. Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katagum da Allah ya bashi ikon kawo mana ziyara wannan majalisi namu na karatun Alkur'ani mai girma a yau, Honorable Yusuf Babayo Zaki Kauran Azare. Muna ƙara godiya da jaddada godiya. Kusan zan ce gaskiya ka ciri tuta, domin tun da muke gwagwarmayar wannan karatun, wato mai matsayi irin ka bai taɓa ka mana ziyara irin wannan ta girmamawa ba. Kuma ni ba zan yi mamaki ba ganin ka kawo mana wannan ziyara, saboda na sani cewa ban san ka ba, baka san ni ba, walala ji na kake nima ina jin ka. To amma yadda nake a cikin garin nake rayuwa, tunda Allah madaukakin sarki ya baka wannan shugabanci, kyakkyawan zato nake maka, kyakkyawan zato muke maka gaskiya, saboda kamun ludayinka ya zo da kyau. Mutane suna yabonka, mutane suna son ka, kuma mutane suna ganin girmanka, kuma girman kai ne ka riƙe wa kanka girmanka, saboda ka tsare wa kanka mutuncinka, ka tsaya da shugabanci yadda ya kamata. Duk lokacin da wani al'amari ya zo wanda ya shafi gwamnatinka aka ɗora a kafafen sadarwa, to muna ganin kyakkyawan comment, kyakkyawan tsokaci da talakawanka suke yi, wanda yake haska mana irin yadda suke ƙaunaka kuma suke son ka. Don haka yadda ka ɗauki tsarinka na jagoranci, ka ci gaba da haka kuma ka ƙara akan haka. Wannan shine wajibin da yake kanka, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Allah subhanahu wataala zai tsare ka, zai kiyaye ka, kuma zai shiga cikin lamuranka. Duk wanda yayi don Allah, to Allah ta'ala zai masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maka jagoranci. Lallai akwai sauyi da yawa da muke da labarin ka kawo a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Katagum. Tun da ka zo ka samu abubuwa waɗanda suke a tabarbare, ka yi ta ƙoƙarin gyaggyarawa. Domin har allowances na iyayenmu da kakanninmu waɗanda suke faɗi tashi, har masu aikin makabarta an saita musu allowances ɗinsu, har shugabanni na gunduma da da sauransu an saita musu, duka da zuwan wannan bawan Allah. Kuma ba gyara na ƙarin 2,000 ko 3,000 ba, a gyara sosai wanda mutum idan an gyara masa ya san an gyara masa. To kaga wannan alama ce ta tausayin bayin Allah, alama ce ta kyakkyawan kamun ludayi. Muna maka fatan alkhairi, Allah ta'ala kai ma ya biya maka naka bukatun, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, kai ma Allah ya shiga lamuranka, kuma Allah ya ƙara maka mataimaka na ƙwarai waɗanda za su dinga baka shawara ta ƙwarai kuma su taya ka aiki na gari. Allah ta'ala ya rage maha'inta a jikinka idan da akwai, idan babu Allah ta'ala ya ƙara maka kariya daga dukkan maha'inta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka. Ban sani ba wala Allah ko mai girma shugaban ƙaramar hukuma akwai abin da zai gaya wa al'umma, akwai wannan dama insha Allah ta'ala kafin mu yi addu'a mu rufe. Wassalamu alaikum warahmatullah. Barakallahu. Insha Allah. Ga wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai zan fara gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa da ya dasa ya samu kasance a cikin wannan wata mai tara albarka. Alhamdulillah, yau na tsinci kaina a wannan majalisi na malam wanda na kawo mara ziyara, wanda shi ma cikin kotun Allah ya kawo ziyara ya ɗakin Allah. Kuma Allah ya sa yana kasance yana karanta Alƙur'ani mai girma. Wanda shi Alƙur'ani nan insha Allah ku ga shi shi ne abin da ce mu da Allah.
Insha Allah.
Wanda za ka kuma gaskiya na ji daɗi, kuma kasancewar ku malaman ku ne masu faɗa a ji, ku ne masu faɗa wa masu kantar da mu. Yau wasu abubuwa wadda ni na tunanin tun da muka yi su ma ba fita ba, sai yau kuma da ja bakin ka. To gaskiya sai dai ma godiya, Allah ya saka da kai.
Amin.
Saboda shi Bahaushe ke cewa fata ya lalle. Wannan addu'a da kama da fatan alkhairi gaskiya ba ta kamata shi ba. Allah Ubangiji ya sa albarka.
Amin.
Zan faɗa ba ɗaya zuwa biyu. Na farko zan ƙara jinjina ne a yanayin yadda na zo na ga kuma wannan masallaci mai tara albarka. Gaskiya alhamdulillah. Saboda na ji waje-waje har da waje da ya hana wajen siyasa. Amma ban ɗan kai na ga ina ji shakka da kalilin mutane ba sai saboda yin da mutane sun yawa. Gaskiya Allah ya bani albarka, Allah ya kowa albarka. Allah Ubangiji ya sa wannan karatun da ake, Allah ya sa mu yi amfani da shi a baya.
Amin.
Ga wata malam, akwai abubuwa da ya zuwa biyu da muka kasancewa kai da muka je muna faɗa saboda yanayin halin ƙasar da take. Saboda wasu abubuwa mu muna kallon su da su kuma mu shi kai. Gaskiya halin da wannan rayuwar gwamnati namu yake ciki shine iya matsalar da komai da ba ta da yara. Kuma yaran nan matasa ne. Kuma matasan nan za ka samu ɗan shekara 20 wasu har zuwa ƙasa. Su ne yaran da suke ɗan iya wasu abubuwan da ba su da amfani. To amma da na zo nan wajen na ga yanayin matasa wajen, na tabbata duk wanda suke wajen nan Allah mutane kirki. Da ta haka malam da Allah ƙara gayyato mana jama'a. A ƙara faɗakarwa a wa'azi, a ƙara kiran matasan mu da Allah su ƙara kada littattafan su, su ƙara fitowa su nemi sunna. Saboda in dai suna da karatu, duk abubuwan da ake tunani ake yin sa, wallahi ba su yi shi ba. Dan ta haka muna buƙatar malam ƙara faɗakar mana kan hidimar youth. A ƙara ƙara musu su ƙara fitowa su nemi ilimi. Wannan kenan. Na biyu, iyayensu ya kamata a ƙara faɗakar musu saboda halin da ake ciki za ka samu mahaifin yaro ne, yaro zai fita gida bai san fitarsa, bai san dawowarsa ba. Bai san a ina yake ci ba, bai san layin makarantarsa ba. Kuma idan aka samu wani santsi aka kama su aka yi wani abu, shi yake fara musa musa. Har ya zama matsala tsakanin ko da makwabtansa ko da hukuma ba. Dan ta haka su ma da Allah muna buƙatar malam in an samu dama a ƙara faɗakar da su domin mu sake samun dama da za mu gyara samun Allah ya sa. Malam, ba zan gushe ba, zan ƙara neman wani alfarma a wajen kai wajen yin malam da a wajen da kawai gida.
Insha Allah za ka samu.
Malam, muna buƙatar addu'a daga wannan ƙaramar hukuma tamu zuwa state zuwa Najeriya ga baki ɗayanta. Saboda yanayin halin da ake ciki, yanayin barazana, a saka mu addu'a, a yi addu'a yadda ya kamata saboda samun mafita. Saboda ba dabarar mu ba ne ba, ba wayan mu ba ne ba, ba hukuma ba ne, ba ƙarfi ba ne ba, ba komai da zai samu yau daidai abubuwa sai ce da ya kamata, wallahi sai addu'a. Dan ta haka muna buƙatar addu'a a wannan bakunan namu masu albarka, a wannan wata da muke ciki. Da Allah daga lokacin da aka sha ruwa zuwa lokacin da malami ya faɗakarwa, da Allah muna buƙatar a dinga samu a cikin addu'a ga baki ɗayan mu. Abu na ƙarshe da zan ƙara nema wajen malam shi ne, malam, duk abin da ya kamata ka yi ka riga ka yi. Abu ɗaya ne nake ƙara nema wajen ka, shawara. Ni ko ba ta rubuce ke kullum. Malam, idan kira na kai aka ce ka zo za mu shawara, wallahi zan zo na karɓe ta. Idan buƙatar ake aka rubuta ka kullum, wallahi zan zo. Saboda ni ba da kai nake ba, saboda kuma ba ki ɗaya.
Saka da alkhairi.
Dan Allah Wannan azumi da muke, Allah ya sa mu a cikin yanzu. Amin. Allah Ubangiji ya sa wannan karatun da muke na wannan hujja za mu shiga aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya mai kuma gida lafiya. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mai girma shugaban karamar hukumar Katagum, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ka buƙata dangane da matasa, lallai mafi yawan waɗanda suke wannan waje matasa ne. Kuma idan gaba ta zo, muna yi maka albishir da cewa ana yi duk ƙoƙari bakacin abin da Allah ta'ala ya ba mu iko. Shi yasa wani lokacin ma idan muka ga faɗan yayi yawa, mai girma shugaban karamar hukuma, in mun ga faɗan yayi yawa lokacin sai mu ɗan yi magana aure, a ɗan yi dariya, sai su samu sauƙi a ransu. Sannan kuma gaskiya ne muna fuskantar matsaloli da yawa na rayuwa, da kuma matasa su ne ƙashin bayan gyara idan Allah ta'ala ya sa an kama bakin zare na gyara. Kuma iyaye suna da gudunmawa mai yawa a cikin al'amarin. Kuma in gaba ta zo muna magana akai, kuma ba za a fasa ba insha Allah ta'ala. Ƙasar mu Najeriya, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya kayanmu ne. Da haka aƙida ce a gare mu, mai girma ciyaman, addu'a wa shugabanni. Yi muku addu'a aƙida ce a gare mu. Tunda muka fara wannan tafsirin, ba zan iya tuna akwai ranar da muka tashi ba mai addu'a wa ƙasar nan da shugabanni ba, saboda aƙida ce a gare mu. Kawai daidai yake ba da Hausa muke yi ba, muna yin ta ne da larabcinta a gayanta, to shi yasa wasu ba su san me ya yake ciki ba. Amma addu'o'i ne masu tsada, masu muhimmanci irin waɗanda muke buƙatar su, muke muku a matsayin ku na shugabanni. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Kuma na ji daɗi da ka buɗe mun ƙofar ka ta shawarwari da kuma bukatu da suka dace. Amma ba mai girma ciyaman ya ce in je in gaya masa matsalolinku ya zo ya raba muku kuɗi ba ne. Kar wani ya ɗauka cewa yawwa alaƙar mu da shugabanni ba irin wannan bace ba. Alaƙar mu da shugabanni ba irin wannan bace ba. Kuma tunda Allah Maɗaukakin sarki ya maka arzikin ka mana ziyara, mun ji daɗi, kamar da na faɗa mun yi farin ciki. Kuma insha Allah ta'ala dama muna yi kuma za mu ci gaba. Kuma duk hakkin da yake kanmu mun Allah yadda za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun buɗe, mun sauke. Tunda ku kun ba da dama kun sauke. Saura mu Allah ya ba mu ikon saukewa. Allah ta'ala ya taya mana baki ɗaya, ya iya mana baki ɗaya. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, a yau ka zo 10 ga wata, amma gobe 11 ga wata muna da gidauniya ta marayu ana. Wannan majalisi akwai shiri da muke da shi duk azumi na taimakon marayu, wanda duk shekara alhamdulillahi ana yi gwargwadon abin da ya samu na abinci da tufafi a raba wa marayu, gidajen marayu. Muna bi gidaje-gidaje gwargwadon wanda Allah ta'ala ya sa da rabonsu. Tun muna yin gida 300 muka zo muna gida 500, zuwa bara sai da muka yi gida 1000 a wannan majalisar. To mukan yi tsari na gidauniya ne, saboda abin ya zo da gwaɓi, sai mu waru wata rana sai mu sa za mu gidauniya. Idan aka zo kowa zai taho, zai zo da gudumawarsa, da tasa da ta matarsa in mai mata ɗaya ne, da ta matansa in mai mata barkate ne, da ta ‘ya'yansa, ya gaya wa maƙota ma da duk wanda yake sha'awar ya sa gudumawarsa a kawo. To kamar gobe in mun zo mun tallata asusun, to dama mun gaya wa mutane tun jiya muka sanar, da haka ana ta shiri. Gobe za a zo, idan Allah ya kai mu gobe sai ka ga a jawabin gobe an samu abubuwa da yawa. Haka aka saba. To wannan abin da aka samu kuma sai a yi ƙoƙari sai a raba wa marayu da suka cancanta. To sai mu sake wata gidauniyar kuma kan ƙarshen azumi, Zuwa kamar goman ƙarshen goman tsakiya, sai mu sake wata gidauniyar, sai a sake kuma durabawa, kamar sau biyu muke ko sau uku kafin azumi ya ƙare. To gobe ne insha Allah ta'ala muke da wannan gidauniya. Ina tuna muku alƙawarinmu da ku na jiya cewa gobe idan Allah ya kai mu akwai gidauniya. Sannan mai girma shugaban ƙaramar hukuma, muna sanar da kai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu akwai gidauniyar marayunka na ƙaramar hukumar Katagum. Allah maɗaukakin sarki ya baka ikon shiga cikin wannan lamari, Allah ya baka ikon tallafawa kamar yadda ka saba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai da kai gida lafiya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alha al-waritha minna. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى، وأعينهم على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما فيه رضاك، اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على حبيبك محمد وعلى آله وصحبه، وصل اللهم على الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أجود الأجودين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.